Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bar ma zuciyata kashi na 21. Murmushi Naja'atu ta tana cewa, "To shikenan, za a siyo miki." Ta ƙarshe tare da kuma kallon Crown Prince ɗin, me kuma yashin Madina da kuma tsami gaye kuma, cewar Crown Prince ɗin. Dariya Lami ɗaya tare da cewa, "Wani abin sha ne na yara, bari na je na so mata, na ma gan shi a bakin titi." Ok. Lamidi ya miƙe ya fara tafiya, wata kuma kuyanga ce ta yi sallama. Amsa mata suka yi ta ƙarasa inda suke zaune tare da kuma gaida su tare da kuma nuna murnar tata akan cikin DJ ta ce, "Gashi in ji Fulani ta ce wai a kama Gimbiya Khadija." To, nan ƙauna Ja'atu ta amsa, ita kuma ta juya. Buɗe kwanonin Gimbiya Naja'atu ta wani haɗaɗɗen ɗan wake ne mai rai da lafiya wanda ta sha kukumba da kuma tumato da albasa da ƙwai. Ya haɗu. Dije da ke jingine kam jikin kujeran suka ji ta wani haɗe miyanta mukut. Ta sako ta sa hannu ta fara ci, kallon juna suka yi. Ita kawai Dije babu abin da take yi sai aikin ci, tana kuma limshi, tana limshi. Zuwa can kuma suka ga kuma ta tashi ta nufi kicin. Bata jima ba ta fito da wani ɗan bowl mai ɗauke da yaji. Ta zauna tana kuma barbaɗa yajin tana ci. Ganin yadda ta zabga yaji ya sa Crown Prince cewa, "Khadija, wani irin kuma zuba yaji kike yi ne haka, sai kin ja ulcer ta kuma kama ki?" Cuno bakinta Dijan ta yi tare kuma da cewa, "Ni na fi jin daɗin sa haka." "To ai sai ki ta ci ai." Nan Dije kam ta ci gaba da ci, tana ci kuma ta sha ruwa, tana kuma cikin ci Lami ɗin ya shigo ɗauke da leda ya miƙa wa Gimbiya Naja'atu. Amsa ta sai kallon Dije Lami ɗin yayi tare da cewa, "Sannu momin unborn, sannu momin unborn ɗinmu, irin wannan shan yaji haka, to ai dai a dai ba a hankali, kin san dai yanzu ba ke ɗaya ba ce." Hararar wasa Dije ta masa ta kuma amshi yashin Madina da Naja'atu ɗin ke miƙa mata. Ta fara tsiyayawa a hannu tana lashewa kamar wata yarinya. Ita kau Dije shan abinta kawai take yi. Nan Lamido ya kalli Crown Prince ya ce, "Yaya, ni zan wuce, kira mai martaba kuma sai an jima. Tsaya ni mana mu tafi tare, na ƙara kuma gaida shi." "To," Lamido ɗin ya ce. Nan ya miƙe tare da kuma kallon su Dije ɗin ya ce, "Ni kam zan wuce gurin mai martaba na gaida shi. Naja'atu, ga ƙanwar ki nan, ki kula da ita." "To, a dawo lafiya." Nan suka tafi, su kuma suka ci gaba da hirar su ma. Suna isa suka tar da Fulani da Kilishi a zaune suna hira da mijin nasu. Wannan ban sha'awa. Sallama suka yi musu tare da kuma gaida su. Amsa musu suka yi cike kuma da kulawa. Nan Crown Prince ɗin ya ce, "Ni zan wuce, Abba." Kallonsa mai martaba ɗin ya yi tare da cewa, "Ka zauna, akwai maganar da za mu yi da ku." "To Abba." Nan kam suka gyara zaman nasu suka tattara hankalinsu ga baki ɗaya kan shi. Nan mai martaba ɗin ya gyaran murya ya kuma fara cewa, "Assalamu alaikum." Haɗa baki suka yi har su Fulani ɗin wurin cewa, "Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dama ba wani abu ba ne ba yasa na tara ku a nan gurin sai murnar wannan ƙaruwar da muka samu. Allah ya sauƙi Khadija lafiya, da kuma ina mai sanar da ku cewa na zaɓa wa ɗana Lami da mata a karo na biyu. Ɗiyar Amini na ce sarkin Jigawa, tun lokacin kuma da bai samu Khadijatu ba, na yanke shawarar haɗa shi da ita." Murmushi Kilishi da Fulani suka yi tare da kuma kallon Lami ɗan wanda ya dukar da kansa ya ce, "Na gode, ranka shi daɗe, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin." Nan kau Kilishi ta ce, "Godiya yake, ranka ya daɗe." Murmushi sosai mai martaba ya ganin yadda yanzu su Kilishi da Fulani suke zaune lafiya kamar ba su taɓa ma faɗa ba. Fulani ce ta ce, "Godiya yake, Allah ya ja zamaninka." Nan Crown Prince ɗin ma ya ce, "Godiya yake, ranka shi daɗe." "Amin, sai ka shirya, gobe nake son ka je gaban ka ganta. Dan rana ita yau za a yi bikin Allah ya kai mu. Kai kuma ya mai juna biyun take?" "To Abba, lafiya ƙalau take." "To Allah ya raba lafiya, Allah kuma ya yi muku albarka ga baki ɗaya." Nan suka amsa da amin. Suka yi masu sallama suka tafi inda su kuma suka fara hira yanda biki zai kasance. Lamido fat ɗinsa ya nufa abinsa idan inda kuma su kuma Crown Prince ya tafi fat ɗinsa shi ma. Yana shiga ya samu Dije tana saka kaya, murmushi kame tare da ƙarasawa inda take ya rungume ta ta baya. Yana mai raɗa mata cewa, "Ban san da me zan gode miki ba, my Nur, my Nur ɗina. Komai zan faɗa sai dai in ga kin wuce nan a guri na, saboda ke ɗin rayuwata ce. In ba ke to ni ma ba ni. I love you with all my heart, my Khadija na, ko in ce momin unborn baby na." Dariya Dije ta tare da kuma sakar masa wani hot kiss a lips ɗinsa ta ce, "Ni ma kai ne rayuwata, my heart."
My heartbeat. In ba kai ai ba ni, ni ma kuma fata na Allah ya bar mu tare. Crown Prince ɗin ya ce, "Amin, amin kadina." Nan ya ci gaba da sakar mata riga, ya ci gaba da saka mata rigar da take sakawa. Yana gama suka ji an turo ƙofa da gudu. Baby Aisha ce ta runguma Dije tare da cewa, "Momi, yanzu mamma ke faɗa min wai na kusa yin ƙani." Murmushi Dije ta yi inda Crown Prince ɗin ya ɗauki Baby Aisha ya taɓa ta sama tare da cewa, "Sosai ma kuwa baby momi, momin ki ta kusa haifo miki ƙani ko ƙanwa." Nan kam yayi ta kuma yi mata wasa da daga ƙarshe kuma ta ce, "Bara dai na je gurin momi ɗin." Ta yar gidan momin ta, sai kin dawo. Ya ƙarashe tare da aje ta, ta ce, "To daddy." Da gudu ta ruga har ta kuma ta yi nisa, ta dawo ta yi wa su Dije kiss a ta yi wa Dije kiss a forehead ɗinta, sannan ta yi wa Crown Prince ɗin shi ma, ta tafi abinta tana ta murna. Murmushi Crown Prince ɗin yayi tare da kuma cewa, "Auren Nur, me kika yi wa baby ne? Na ga yanzu ba ta wani damu da kowa ba kamar ke. Miko zan mata? Kawai dai soyayya daga Allah ne." Nan suka yi ta jifan junansu da kalamai. Daga ƙarshe kam Crown Prince ɗin ya cafki lips ɗinta. Lips ɗin Dije ɗin ya fara sakar mata kiss ta ko'ina. Ita ma tana sakar masa. Daga ƙarshe ya zuge zip ɗin rigar ya yar da ita, inda kuma suka ci kayar su suka kuma okay. Sorry. Inda ya sunkuci kayansa suka yi gado. Cafkar cibilankenta ya shiga kuma tsotsa kamar wani yunwataccen zaki, inda kuma ɗayan kuma ya shiga zagaye masa kan cibilanken. Ita kuma Dije ta kai hannunta kan sandar girman nasa wanda take a tsaye kyam, tsabar ta ƙagu ta ji ta a gidanta. Nan kam Dije ta buɗe ƙafafunta inda ya kama jarumar tasa ya kai ya sai ta shiga wani irin uban ihun daɗi ne Crown Prince ya shiga yi kamar wani zararren. Ita ko Dijan babu abin da take sai aikin caccakawa tana kuma fito da ita. Yana cewa, "Wayo my Oronor, za ki kashe ni da salanki, wayo Oronor." Sai da ya yi releasing uku sannan kuma Dije ta ciro abar ya sa daga jikinta, inda kuma shi kuma ya rungume ta suna mai da numfashi. Nan wani bacci ne mai daɗi ya awon gaba da su asuba ta gari. Karfe 9 na safe ne Sulami da suka ɗauki hanyar Jiga zuwa suna isa kam suka wuce fada suka kai gaisuwa, inda daga nan kam aka wuce da su fat ɗin baki. Nan kuyangi suka cika musu gabansu da kayan motsa baki. Shiru ne ya shiga tsakankanin nasu, inda daga bisani kuma Muhsin ya kalli Lamiɗo ya ce, "Gaskiya ni ma dai ba zan bari ka riga ni auren nan ba, tunda dai na riga da na samu wadda kuma nake so. Kawai gara a haɗa bikin nan don ba zan yadda ƙanina ya riga ni aure ba, ina ji ina kallo." Dariya Lamiɗo ya tare da cewa, "Wace ce kuma wannan ita kuwa da za ta auri tuzuru haka?" "Wata ce mai sa'a mana, dan ka san samun irin a wannan zamanin da wuya yaro, amma fa ban faɗa mata ba wallahi." "Yayan Hussein kenan, ka bani dariya wallahi tab. Ashe ma baka faɗa mata ba, amma kuma kake cewa wai haka tabɗi kana ruwa kuwa. Ai haka ma zaka ce zaka gani ne tare da kuma tare za a yi bikin mu. To Allah dai ya kai mu, ai ni haka nake so." Suna cikin wannan hirar ne suka ji wani kamshiya da ke hancin su. Saurin dagowa suka yi don ganin ma mai kamshin. Arba suka yi da wata kyakkyawar budurwa farasol ta ci gayu har ta gajima da haɗuwa. Kuma a zuciyar Lamiɗo ya ce, "Tsarki ya tabbata ga sarkin kyakkyawar halittar nan." A fili kuma ansa sallamar tata suka yi. Murmushi ta yi tare da zama kan wansita tana cewa, "Ina kwanan ku?" Murmushi Musin ɗin ya yi tare da cewa, "Lafiya kalau, ya gida?" "Lafiya kalau." Nan ta gaida Lamido, tashi Musin ɗin ya ba su guri. Nan kam suka shiga hirar tasu ta masoya kamar waɗanda ma suka daɗe suna soyayya. Daga ƙarshe suka yi mata sallama suka nufi fada, suka yi sallama suka tafi abinsu. Suna isa suka je suka sanar da sarki mai burabus yanda suka yi, sosai ya yi farin ciki. Daga nan kam suka kuma tafi. Suna fita Musin ɗin ya yi wa Lamido sallama ya nufi fat ɗin DJ. Inda shi kuma Lamido ya nufi fat ɗinsa. Yana shiga kan kiran Fatima na shigowa wayar tasa. Murmushi ya yi tare da ɗagawa. Yana shiga ya samu DJ zaune suna hira da Crown Prince ta waya. Murmushi ya yi tare da cewa, "Su Romeo ana fadar ma ba za a huta ba, ana manna a waya." Murmushi Crown Prince ɗin ya yi tare da cewa, "My Nur sani a handsfree, zan yi magana da wannan ɗan rena hankalin." "To my heartbeat." Nan ta tashi Crown Prince ɗin kawai ce, "Ai baba, ai baba na zaure sarkin sa ido, in ka yi zuciya ka yi iyali ko ka huta da sa mutane idanu."
Kwantar da hankalinka yaro, komai ya zo ƙarshe nan da kwana 6n nan nima ango ne, sai dai ka yi wa wani kuma gori ba dai Muhsin ba. Nan suka yi ta wasa da ƙarshe kame kuma kashi ya koma fada, suka ci gaba da tattaunawa da fadawansa. Kallon Dije da ke ta shan yashin Madina ne Muhsin ɗin yayi tare da cewa, "Momin Unborn, wani taimako ne nake so ki min dan Allah." Ajiye yashin Madinan Dije ta yi tare kuma da cewa, "Ina jin ka, na menene taimakon?" Dama nan kawar nan taki ta biki ita ce, wallahi tunda na ganta nake mutuwar santa, shine nake son ki taimaka min na aure ta. Dariya Dije ce tare da cewa, "Au, wai Hinde, Hinde kake nufi? Haba Momin Unborn, ya za ki rinka bata mana suna Hindatu dai ko?" Ho, yaya Muhsin kenan. Ai ko ni ba zan daina ce mata haka ba, saboda na riga da na saba, ita kuma haka take ce min DJ. Dariya Muhsin din yayi tare da cewa, "To yanzu ya za a kenan? Kawai ka je gidansu ku fahimci juna, in ya so sai ka tura su daɗi daga baya." "To aiko goben nan zan je insha Allahu, dan Allah ki kafa ni fa a gurin." Wannan irin zumuɗi ya Muhsin haka? Iye, ba dole ba na yi zumuɗi ba. Jin kausan yadda nake jin ta kuwa, ni dai dan Allah ki kafa ni sosai. Baka da wata matsala, yanzu kuma zan kira ta na fara yi mata ma kamfen. Na fara yi maka kamfen. Na gode Momin Unborn, Allah ya sauke ki lafiya ya bar ki kuma da oga. Amin, na gode ya Muhsin. Dan ya yi mata sallama ya tafi, ita kuma ta ci gaba da shan yashin Madinarta. Bayan kwana 5 ne abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da saka ranar Muhsin da Hindatu wanda za a yi rana ɗaya da Lamido. Yau ta kasance ake bridal shower. Dije na gani ita da Gimbiya Naja'atu da Baby Aisha ana ta tsara musu kwalliya. Ana gama hakan suka saka wani haɗaɗɗen material white da adon stone red da kuma head da kuma high heel red, shi ma da purse ɗinsu a hannunsu. In ka gansu za ka ɗauka ma ya da ƙanwa ne, ba ƙaramin haɗuwa suka yi ba. Uwa Dije da ɗan cikinta ya ƙara mata kyau, ta yi wani fresh da ita. Nan suka yi ta ɗaukar hotuna sannan kuma suka fara tafiya. Suna isa bakin motar ne da za ta kai su ƙirar G-Class anka. Aka buɗe musu ita suka shiga kuma suka zama wayar Dije da ke hannun Baby Aisha ce ta yi ƙara. Miƙa mata ta yi ne tare da cewa, "Momi gashi." "To Momi." Amsa ta yi tare da kuma yin murmushi ta ce, "Hello my heartbeat." "Yes my Arunur." "Bani da lafiya, ɗaya daga cikin ku ta ɗan zo don Allah. Ciki na ke min ciwo." Kallon Gimbiya Naja'atu ta yi da ta ce, "Bara na sa wa na anti Naja'atu a handsfree ta ji." To, yanda ya ƙarashe magana kamar wani wanda yake jin ciwo. Nan ta sa a handsfree ɗin, magana ya fara yi kamar haka. "Ɗaya daga cikin ku na ce ta ɗan zo ta kula da ni, bani da lafiya. Ciki na ke ciwo, in ya so ta tafi daga baya." Ya ƙarashe magana cikin maraicewa kamar mai cuta. Murmushi Naja'atu ta yi tare da cewa, "Allah ya baka lafiya honi, sai dai Momin Unborn dan nima bani da lafiya, daurewa kawai nake." A zuciyarta ko cewa take, tab ba za ni ba, me wayo ba wani nan wai in je ya jirge man kwankwaso, in rasa yanda zan yi ba inda ba inda za ni mai wayo. Wani sanyi Crown Prince ɗin ya ji ya kuma lulluɓe sa. Kallon Gimbiya Naja'atu Dije ta yi tare da cewa, "Anti, ai ni ma kwankwason nawa ke min ciwo. Dauriyan ni ma nake yi, ina tunanin ma har gara ma ke da ni." "Wa ya faɗa miki? Dan baki ji abin da nake ji ba ne, ki tashi kawai ki je, in ya so kya taho daga baya." Murmushi Crown Prince ɗin ya ganin yadda matan nasu suke gudun sa, sai kuma ya kamar ya yi fushi ya ce, "Tunda ba wadda za ta zo cikin ku, to ku tafi kawai, ba komai." Kit ya kashe wayarsa tare da yin murmushi. Kallon Dije Gimbiya Naja'atu ta tare da cewa, "Kin gani ko kanwata mun ja ya ji haushi. Ki tashi ki tafi, in ya so kya dawo kya zo daga bayan." "To anti, sai na dawo." Nan ta fita jiki a salibe ta tafi part ɗin nasa, tana kam shiga ta ji falon ba kowa sai sanyin AC da ke ta aiki. Ga mayataccen kamshinsa nan kuma ya bulbule ko ina. Limshe ido ta yi tare da kuma buɗe su. Ta nufi bedroom ɗin nasa direct. Tana shiga ta hange sa lulluɓe da bargo. Da sauri ta ƙarasa cikin bed ɗin tare da cewa ma, "Sannu heartbeat, ya jikin naka? Ban fa ɗauka da gaske kake ba. Na ɗauka dai dan ka yi ne shi ya sanya ne maka gaddama, ka yi haƙuri." Ta ƙarasa maganar tata ne da janye blanket ɗinsa. Blanket ɗin da ya rufa da shi ne. Bata aune ba kam ta ji ta a jikin nasa. Wata ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Kwanan nan on board ya hana ni na saki da matata fa."
Murmushi Dije ta tare da cewa, "Kai haƙuri, wallahi kwanakin nan ba na son yawan kwanciyar nan kwata-kwata, my heartbeat." Daɗa gyara mata kwanciya yayi a jikinsa tare da rufa mata blanket ɗin ya ce, "Ai na san ba laifinki ba ne, laifin Umbon ne. Zan hukunta shi in ya zo duniya, tunda dai yake hana ni sakewa." Murmushi Dije ce wanda kuma har sai da beauty point ɗinta suka lotsa ta ce, "Ai kun fi kusa, ashe dama lafiyar ka kalau kenan. Ka hana ni zuwa wa aminiya ta bridal shower ko kai da ita ne? Ni dai kam in ta tambaye ni zan ce mata kai ka hana ni zuwa." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.